Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah daga gare ka muke, kuma gare ka za mu kuma wajib. Allah subhanahu wa ta'ala buwayi gagar misali ya ɗauki matashin ɗan gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule, wato matashin mai suna Hassan AA Sule. Allah ya karɓi rayuwarsa ne sakamakon wata gajeriyar rashin lafiya. Muna fatan Allah ya ji kansa da rahama, ya sa Aljannatul Firdaus makoma gare sa. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, mahaifinsa kenan gwamnan Nasarawa Injiniya AA Sule yake yi wa gawar addu'a yayin da ya durƙufa a gabanta yake addu'ar nema wa ɗan nashi gafara, da fatan Allah ya ji kansa da rahama. Ke duniya, haƙiƙa duniya ba komai ba ce, mutuwa izina ce, mutuwa aya ce, amma fa ga ma'abota hankali. Ina malam talaka, to ka sani fa mutuwan nan ba ta rarrabe mai kuɗi da talaka, domin dai idan magana kake na ilimi, magana kake na kuɗi, magana kake na mulki, ɗan gwamna ne guda, mutuwar ba ta tsaya ta duba matsayinsa ba, ba ta kuma duba wane ne shi ko wane ne mahaifinsa ba, ta kuma ɗauke shi ta yi awon gaba da shi. To ya zama wajibi wato dai mu yi taka tsantsan wajen yi wa Allah biyayya, wajen yin ɗa'a ga dokokin Ubangiji da kuma bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan matashi dai tashi ta riga ta ƙare, sai dai fatan Allah ya rahamshe shi, ya yafe kurakuransa, ya kuma ba iyayensa haƙurin juriyar rashinsa. Hakika wannan mutuwa ce babba ko mai girma, mutuwar da za ta taɓa shi kansa mai girma gwamnan Nasarawa Injiniya AA Sule, domin ɗa matashi wato wanda ya kai Munzali bayan kammala karatu kuma wanda ake da buri a kansa, a ce rayuwarsa ta tafi sakamakon wata lalura ta rashin lafiya. Hakika lallai kan mutuwa aya ce, domin dai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin jarraba mu da kuma akan rayukanmu da dukiyoyinmu da shauran al'amura na yau da kullum. Muna fatan Allah ya jarrabe mu ta yadda za mu cinye jarrabawar, ba ta fuskar da za mu zama masu tuhumar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya Ubangiji, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe idan mutuwar ta zo ta tashi riskar mu. Daga ƙarshe muna amfani da wannan dama wajen miƙa ta'aziyarmu ta kai tsaye ga ahalin wato wannan mamaci da kuma al'ummar jihar Nasarawa baki ɗaya. Sannan muna ƙara amfani da wannan dama domin jajantawa da yin ta'aziyya ga al'ummar musulmi baki ɗaya domin samun wannan rashin. Rashi ne na al'ummar musulmi baki ɗaya, sannan rashi ne na matasan Najeriya, sannan rashi ne na al'ummar Nasarawa, kuma rashi ne na iyalan shi wannan mamaci wanda aka fi sani da Hassan AA Sule. Muna fatan Allah ka ji kansa da rahama, Allah ka yafe masa kurakuransa, Allah ya Ubangiji ka buɗe masa ƙofofin rahamarka, Allah ka sa wato lahirar tafiye masa wannan duniyar. Allah muna roƙonka, Allah ya Ubangiji, ya rahamar rahimin, ya malikul mulki, ya tutal mulki man yasha, ya Allah ka ba iyayensa da danginsa haƙuri game da juriyar rashinsa. Allah ka danna zuciyarsu, Allah ka ba su salama, Allah ka ba su salama, Allah ka ba su haƙuri game da juriyar wannan babban rashi da aka yi musu na ɗa a gurinsu. Muna kuma roƙon Allah ya kyautata makwancinsa, mu kuma idan tamu ta zo, ya rabbil alamin, ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah idan tamu ta zo, Allah ka yarda mu cika akan hanyar ka ta ihdinas siratal mustaqim. Allah ya Ubangiji, hanyar waɗanda kake farin ciki da zuwansu, ba waɗanda kake wato fushi da zuwansu ba, ya rabbil alamin. Allah ka ji kan Hassan, Allah ka sa Hassan ya huta. Al'ummar musulmi muna kuma barar addu'ar ku da fatan za ku saka shi cikin addu'o'inku, domin dai Muna kawo irin wannan al'amari ne domin mu taya junanmu addu'a da ba mu san addu'ar wanda Allah zai amsa ba. Da fatan za ku yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji ya kuma sadu da manzon tsira cikin salama da sawaba.